Yau ce ranar likitocin dabbobi ta duniya, ranar 26 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Ta zo daidai da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin murnar likitocin dabbobi ta duniya, ma'ana World Veterinary Day. A matsayinka da ɗan adam, ya kamata ka sani cewa dabbobin da ke kewaye da kai, waɗanda kai ne ka aje su, waɗanda kai ne kake kiwotawa da wanda ba kai ne kake kiwotawa ba, suna da haƙƙi a gare ka. Alhaji, wannan ragon da ka ajiye a gidanka ko dokin da kake yin kiwo ko kuma tattabarun da kake kiwotawa, ko ka san cewa suna da nauyi, suna da haƙƙi a wuyanka? Lokacin da suka kamu da ciwo ko rashin lafiya, wanne yunƙuri kake domin sama masa lafiya?
Wannan rana tana da matuƙar amfani ga kawunan mu likitoci na lafiyar masu kula da lafiyar dabbobi, tare da ainihin su kansu dabbobin, sannan da al'umma gabaki ɗaya. Dabbobi su ma kamar yadda ɗan adam suke, suna da ‘yanci a cikin al'umma na su rayu, su sami iska mai kyau, su sami abinci mai kyau, su sami ruwa mai kyau, su sami ainihin inda za su kwanta su yi rayuwarsu ba tare da tsangwama ba da hantara. Wayannan na daga cikin welfares da ya kamata a ce duk wani mai kiwo da wanda ma baya kiwon dabbobi ya sani dabba tana da wannan ainihin damar ita ma ta same su. Baya ga haka, duk gabaki ɗaya aikace-aikacen da muke mun riga mun sani, ko kuma in ce wanda ba su sani ba su sani cewa muna gabatar da ayyukanmu a ainihin asibitotuwanmu da suke a faɗin jihar Kano. Musamman a cikin garin Kano akwai Gwale Veterinary Clinic wanda jama'a da dama sun san shi, akwai Kundila Veterinary Hospital, su ma al'umma na sun san su. Sannan a ƙananan hukumomi muna da ainihin asibitutuwa daban-daban, kusan kowace ƙaramar hukuma da akwai asibitin da zaka iya zuwa ka je ka ɗauki ainihin dabba ka kai. Baya ga wannan, za ka ga Allah Ubangiji ya sa a yanzu ma mun samu ainihin private private clinics suna nan a cikin garin Kano. Duk wanda yake da ainihin matsala ko kuma ya ga dabbarsa tana da larura, zai yi ƙoƙari ya iya ɗaukar ta ya kai ta ainihin waɗannan gurare domin kula da lafiyarta.
Gamdakatar da aka samu shine Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano a yanzu, ta tabbata cewa bayan kula da harkar ilimi da kuma lafiyar ɗan adam da yake yi, shi a nashi ɓangaren ya sauke nasa farillin domin a yunkurin wannan gidan na zoo na jihar Kano na ɗabbaka lafiyar dabbobin da ke cikin wannan gidan. An haɗa wata nagartacciyar alaƙa tsakanin wani babban sashi da ke kula da wannan harkar ta lafiya dabbobi da kuma tsirrai na Jami'ar Bayero, wanda kamar yadda muka ji daga bakin Director Special Duties na wannan gidan zoo.
Yau rana ce ta farin ciki mu a gare mu, 26 ga watan 4, 2025, a matsayin rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ta lafiyar dabbobi ta duniya. To alhamdulillah, wannan gida na gandun daji ya ƙunshi abubuwa guda biyu, dabbobi da kuma tsirrai da manya-manyan itatuwa. Ma'ana a ɓangaren dabbobi, alhamdulillah, zuwan wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf, mun samu ci gaba fiye da shekarun baya ko gwamnatocin baya. Dalilin da ya sa na faɗa haka shine a yau a yanzu gwamnati ta ba mu likita guda wanda muke aiki da shi, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da veterinary ta nan Unguwa Uku da kuma Gwale tsohuwar veterinariya. Idan aiki ya same mu, muna haɗa kai da su. Sannan kuma akwai wani ci gaba ƙari a gwamnatin nan wanda aka same shi, kyakkyawar alaƙa ta zamantakewa da Jami'ar Bayero Kano, ɓangaren department na veterinary, su ma suna shigowa mu haɗu mu yi aiki akan lafiyar dabbobi.
Akwai attajirai kamar mu da muke a nan Kano, akwai irin su Alhaji Aliko Dangote, akwai irin su Alhaji Abdulsamadu Isyaku Rabiu wanda ake kira Buwa, da sauran bajiman attajirai wanda Allah ya mana arziki da su. Suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen bunƙasuwar lafiyar ɗan adam. Wannan yana da alaƙa da irin tallafin da suke bayarwa a asibitoci da kuma makarantun koyar da aikin likitanci. Madalla da ƙoƙari irin wannan. Amma abin tambaya a nan shine, wane irin hoɓɓasa suke yi domin ciyar da yankin harkar lafiyar dabbobi gaba? Da haka nake cewa wai sai wani jikon in ji kare da ya ɓarar da tsamiyar kura. Amma fa kamar yadda na faɗa a farko, yana da kyau mu sani cewa dabbobin da muke kiwo kewaye da mu suna da haƙƙi a kanmu. Kai, wanne yunƙuri kake yi na sauke nauyin da ya rataya a wuyanka na dabbar da kake kiwo? Mage ce, tattabara ce, doki ne, jaki ne, ko Ko alfadari